Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da dare, muna muku barka da warhaka. Da fatan kun yini lafiya, ya sanyi kuma ya abubuwa, ya fama da jama'a. To ya Allah Ubangiji, Allah dai ya shige mana gaba, Allah ya shiga al'amuran namu. Tsautsayi da hasara kuma Allah ka kiyaye mu, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin da muke gudu. Ya Allah ya Ubangiji, Allah kare mu alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ɗan uwa, yau ma dai ga mu da ɗauke da wani sabon sirri wanda shi kuma jama'a da dama suna tambayar mu akan hakan ɗin. To, dama mun yi alƙawari mun ce za mu kawo muku, to gashi mun kawo muku shi da yardar Allah. Wannan abun dai, wannan sirri dafa'i ne kuma jalabi ne da yardar Allah. Insha Allahu, in Allah ya so ya yarda. To shi ne muka ce ba mu kawo ‘yan uwa shi domin kowa ya amfana da wannan abu da za mu kawo. Kuma haka ne burinmu, kuma haka ne burin kowa. Ya Allah Ubangiji, duk wanda zai ɗauki abunmu ya yi amfani da shi, to ya ji daɗinsa kuma ya biya mar buƙatarsa. To muna alfahari da wannan abun da yardar Allah. Jalabi ne kuma dafa'i ne. Dan Allah, dan Annabi ku daure ku aikata shi. Dama mun ce za mu kawo muku a wannan majamu'a tamu, to yanzu gashi mun kawo muku shi. Wato wannan jalabi da dafa'i, wato ana samun barkono tsidugu. Waɗansu za su san tsidugu, waɗansu kuma ba lallai ne su sani ba. To irin ƙanƙanan barkonon nan, su ake samu guda 100 za a same su. In har aka same su guda 100 ɗin nan, to sai a samu, sai a sa su a ruwa su jiƙa. In aka sa su a ruwa suka jiƙa, sai a samu allura, a samu zare ko kuma in ce lilo. Duk dai a yanda kuka kira shi dai, ko lilo ko zare, saboda wa'ansu za su sani, wa'ansu kuma ba su sani da hakan nan ba. Shi yasa muke bambance musu, shi yasa muke bambance muku akan abubuwan. To ana yin sa ne dai kamar haka. In aka samu wannan lilo ko kuma zare, to insha Allahu sai a samu wannan barkono tsidugu kenan. Sai a ɗebo shi daga cikin ruwan nan, misali kaga ai ya jiƙa kenan. To in aka ɗauko shi sai a na ɓula shi da wannan, in aka sa zare a cikin wannan allurar ko kuma in ce lilo a cikin wannan allurar. To in aka saka, sai ana ɓulawa, wato ma'ana a yi shi dai kaman carbi. A yi shi kaman carbi insha Allahu. To in Allah ya so ya yarda, in dai aka yi shi wannan, in dai aka yi kaman carbi, za a ja shi ne, za a yi wallahu ya asmuka, wallahu ya asmuka minan nas, ƙafa 12,000, ƙafa 12,000 za a yi. Wallahu ya asmuka minan nas. Amma fa a dare ɗaya ake so a gama. In aka yi wannan wallahu ya asmuka minan nas ƙafa 12,000, wato da wannan carbi za ana ja fa, ma'ana carbin wannan na wannan barkonon. Ma'ana in aka yi wannan carbi na barkonon nan, to da shi za ana ja. Wallahu ya asmuka minan nas, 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 wallahu ya asmuka minan nas. Sai an yi shi 12,000 a ranar, a daren kenan za a yi shi. To da yardar Allah, insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, in dai kai wannan, to dafa'i ne a jikin mutum kuma jalabi ne insha Allahu da yardar Allah. Dan Allah, dan Annabi, ‘yan uwa ku daure ku aikata shi. Za a sha mamaki in aka yi wannan in Allah ya so ya yarda. Ba dai mutum ba dai kan in Allah ya so ya yarda. Insha Allah kuma za ka ga alkhairai suna ta buɗe ma da yardar Allah. To in aka kammala 12,000, to shi wannan barkonon sai ka cire shi a jikin wannan lilan. Sai a ɗan shanya shi ya ɗan bushe. In ya bushe sai a daka shi. In aka daka shi, In aka daka wannan barkonon, bayan ka gama wannan lazumin naka na wallahi asmiku min nasu 12,000 ɗin nan ko, to shi wannan barkonon sai ka kunce a cikin wannan zaren, a jikin wannan zaren sai ka ciccire su, sai ka bar shi ɗan, sai ka ɗan shanya haka ya ɗan bushe, sai a daka shi. In aka daka shi, sai kana barbaɗawa a cikin abincinka. Kowane irin abinci ne kana barbaɗawa kana ci. Sai ka gama da wannan. To in Allah so ya yarda, kai wannan ai ka gama in Allah da yardar Allah. Za ka ga abubuwa su ta buɗewa, kuma duk wanda zai jefa ka wannan jifan in Allah so ya daidai koma kansa. Insha Allahu da yardar Allah. Kuma ba abin da zai same ka duk inda za ka shiga. Wallahi ka je ka shiga, ba abin da zai same ka. Wallahi in dai kai wannan. Dan Allah 'yan uwa a daure a jarraba wannan. A daure a jarraba, a daure a jarraba. To yanzu 'yan uwa dai ga nan dai mun kawo muku shi, sai ku daure ku yi amfani da shi tunda daman kuna ta tambayar mu a kansa. To yanzu ga nan mun kawo muku, kowa zai iya ɗauka ya amfani da shi, mun lamunce kowa. Saboda duk abin da muka kawo nan ai kamar mun lamunce kowa ne. Sai dai mutum in bai gane ba sai kuma ya ce wai abu kaza, abu kaza mene ne dan Allah a wajen. Shi yasa muke sa lambar wayan namu da kuma shauransu da dukkan shauran tambayoyi. Eh, mun bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.